Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah, nabina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai da ya ƙara haɗa mu a wannan majalisi mai albarka, a wannan gari mai albarka wanda muka saba tattaunawa a cikinsa akan siratun Nabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin littafin Ar-Rahiqul Maktum, wallafar Al-Sheikh Safiyur Rahman Al-Mubarakfuri rahimahullahu tabaraka wa ta'ala rahmatan wasi'a. Wato har yanzu muna cikin bayani akan abubuwan da suka taimaka wajen tabbatar manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da kuma dagewarsu akan sha'anin addinin musulunci, da'awa da da'awa, wanda abubuwan da suka wato suka shuɗe suka taho cikinsu, wanda ba don taimakon Allah ba to da abubuwan nan an kasara da'awar nan tun a farkonta. To amma cikin ikon Allah, Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da su manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbai akan wannan manufa har sai da aka samu nasara. To a gabar da muke a cikin wannan littafi shine gabar da yake nuna abubuwan da suka taimaka wajen dagewarsu da kuma tabbatar su akan manufa. In ba a manta ba, malam ya kawo abubuwa wajen guda biyar wanda mun yi magana a kansu daga cikin abin da suka taimaka. Na farko ya ce imani da Allah. Abin da ya sa manzo sallallahu alaihi da sahabbai suka dage akan da'awan nan, saboda imani ya ratsa zukatansu. Shi ko imani idan ya ratsa zuciya, dukkanin wata wahala da mutum zai sha ta zahiri ba a bakin komai take ba. To imanin nan ya taimaka wajen tabbatar manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbai. Abu na biyu, jagoranci na gari da Allah ya huwace wa manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda a ƙarƙashin jagorancin nan zuci zukatan al'umma kowa ya yarda cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yana nufin alkhairi da shi. To wannan ya taimaka. Sannan abu na uku, imani da ranar lahira. Wannan imani da ranar lahira ya taimaka wa sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam da shi manzo alaihi salatu wassalam wajen dagewa akan da'awar addinin musulunci. Sannan kamar yadda malam ya faɗa, akwai tahammulul mas'uliyya. Sahabbai da manzo sallallahu alaihi wasallam suna jin cewa Allah ne ya zaɓe su ya ɗora musu wani nauyi, don haka suna jin cewa su halifofi ne na Allah a ban ƙasa, don haka duk abin da zai same su za su tsaya su jajirce su jure. To wannan abin ya sa su sun dage. Abu na biyar shine Alƙur'ani mai girma, littafin shari'a, wanda ga wahala na sauko musu, ga Ƙur'ani yana sauko musu. In wahala ta sauka da rashin jin daɗi da fitinar kafirai, Ƙur'ani na saukowa sai ya wanke musu wannan abu. To waɗannan abubuwa guda biyar su suka taimaka wajen jajircewa da juriya da tabbata akan manufa ga manzo alaihi salatu wassalam da sahabbai. To yau za mu yi maganar abu na shida daga cikin abubuwan da suka taimaka wajen jajircewa, shine malam ya ce albisharatu bin najahi, wato bisharori da suka dinga zuwa cewa lallai za a samu nasara. Idan mutum kana cikin wani al'amari, komai wahalar da kake fuskanta a ciki, idan kana ganin cewa eh ƙarshen abin zai kyau, to wannan abin zaka dage. Kamar in kana neman kuɗi ko kana neman mulki, misali kana campaign na cewa zaka samu wani matsayi, wata kujera ko ta chairman ko ta ɗan majalisa ta jiha ko ta tarayya ko ta gwamna ko ta shugaban ƙasa. Idan kana ganin ana samun nasarori, to wani abin zai ƙara sa ka zage dantse. To manzo sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa a cikin da'awarsa sun ta ganin bisharori, wanda za mu yi magana akan wannan gabar yau, wanda wannan bisharorin sun taimaka ƙwarai da gaske wajen jajircewa Da tabbata akan addinin musulunci, kuma Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da waɗannan bisharorin. Malam ya ce wa ma'a hadha kullihi, tare da dukkan waɗannan abubuwan da muka faɗa, waɗannan factors ɗin guda biyar, to kanal muslimuna, musulmai sun kasance munzu awwali yawmin, tun a ranar farko, laqaw fihi shiddata wal ittihad, a ranar farko da suka haɗu da tsanani da musgunawa da matsawa. Bal wa min qablihi, ya ce bari dai ma tun ma kafin wannan sun sani cewa anna dukhula fil islam, haƙiƙa shiga cikin addinin musulunci, laisa ma'anahu jarral masa'ibi wal hutuf, wato ba ma'anarsa shikenan daga ka shiga cikin addinin musulunci ka jawo kanka masifofi da bala'o'i iri-iri ba. A ba haka yake nufi ba. Bal inna da'watal islamiyya, bari dai haƙiƙa da'awar addinin musulunci, tahdifu munzu awwali yawmiha, tun farkon ranar da aka aiko manzo sallallahu alaihi wasallam ya fara da'awa, to babban manufar da'awar addinin musulunci shine ilal qada'i alal jahiliyyatil jahala, wato a markaɗe jahiliya mai tsananin jahilci wacce mutanen Larabawa suka shuɗe shekaru aru-aru suna cikin wannan jahiliyar. To da'awar addinin musulunci da ta zo, nufinta shine ta markaɗe wannan jahiliyar. Wani zama halgashim, kuma da'awar addinin musulunci nufin babban manufarta shine ta markaɗe jahiliya, ta markaɗe tsarin zalunci da ya yaɗu a cikin lokacin jahiliya. Wa anna min nata'ijiha fid dunya, kuma sahabbai sun sani haƙiƙa daga cikin sakamako da za a samu na da'awa tun a nan duniya, tun ma kafin a je ranar gobe kiyama, to akwai bastan nufuzi alal ardi, za a sami zartarwa, ma'ana za a samu mulki a ciki a duniya, za a sami rayuwa mai kyau a duniya, za a sami adalci a cikin duniya, wanda daman shi addinin musuluncin adalci yake kira zuwa kai. To don haka sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam da suka dage akan wannan manufan nan, to daga cikin abin da ya taimaka musu bisharorin nan na nasara tun a duniya, tun kafin a je alkiyama, wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka ƙara zaburar da su wajen dagewa akan al'amarin addinin musulunci da da'awa zuwa gare shi. Wa saytarata alal mawqif siyasi fil alam, kuma sun san cewa lalle akwai bisharori daban-daban da suke nuna cewa za su yi saiɗara, ma'ana za a sami a riƙo da madafun iko alal mawqif siyasi, a bisa mawqif na siyasa, ma'ana a bisa gudanar da mulki na siyasar duniya, to fil alam, a cikin duniya, to sun san cewa lallai za su samu zartarwa ta musamman. Litaqudal ummatul insaniyata wal jam'iyyatal bashariyya, ko kuma litaqudal ummatal insaniyata, domin su al'ummar musulmi su yi jagoranci ga al'umma ta mutum, wato al'ummai na 'yan adam. Wannan al'umma ta musulunci za ta zamo jagora a cikinsu, a cikin wato tarin 'yan adam gabaki ɗaya, wal jam'iyyatal bashariyya, da tari na 'yan adam, za su ja su ila mardatillah, zuwa yardar Allah, wa tukhrijuhum, kuma sun san cewa dage wannan tasu akan manufa zai sa su fitar da mutane min ibadatil ibad, daga bautar bayi, ila ibadatillah, zuwa bautar Allah ubangijin bayi. Wa kana alqur'anu yanzilu bi hadhihi albisharat, waɗannan bisharori da muka faɗa cewa sahabbai sun kwana da sanin cewa lallai ba wai sai an je ranar gobe kiyama za su karɓi tukwicinsu ba, a'a, za su fara samun tagomashi tun a nan duniya. To waɗannan bisharorin Alƙur'ani mai girma ya sauka a cikin ayoyinsa yana bayani daki-daki akan waɗannan bisharori. Malam ya ce marratan bisaraha, wani lokacin ƙarara Ƙur'ani zai ce ane muku bishara za ku kafa daula, ane muku bishara Za ku fita daga cikin ƙangin da kuke ciki. Kamar yadda bayan dare gari zai waye, bayan duhu haske zai zo, to haka halin da kuke ciki na yanzu, to Allah maɗaukin sarki zai kawo muku yayewa ku sami farin ciki. To wani lokacin Alƙur'ani yana zuwa da usulubi sarihi, ƙarara yake faɗa. Wa ukhra bil kinaya, wani zubin kuma ana yin kinaya, wanda kinayan nan mai hankali zai gane cewa abin da ake nufi shine lalle al'umman musulmi za su samu rayuwa mai inganci mai kyau a duniya tun ma kafin a je gobe kiyama. Fa fi tilkal fataratil qasima, a cikin waɗannan lokuta na zalunci, allati dhiqat al-ard ko duyiqat al-ard ala al-muslimin, wannan lokutan da aka ƙuntata ƙasa akan al'umman musulmi, wa kadat takhniquhum, aka kusan shaƙe wuyan al'umman musulmi a hana su numfashi, wa taqdi ala hayatihim, a wannan lokuta da wahala ta kusanta gama da rayuwar al'umman musulmi, to kanat tanzilul ayatu bima jarat bainal anbiya'i sabiqin, sai zaman ayoyi suna sauka akan abin da ya gudana akan annabawan da suka gabata. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani yana saukar da ayoyi suna bayanin yanayin annabawa da wahalhalun da suka haɗu da mutanensu lokacin da suka yi da'awa zuwa addinin gaskiya, da abin da ya wakana gare su, amma a ƙarshen al'amari annabawan nan suka yi nasara. To wannan abin ya kasance yana sauka cikin Alƙur'ani yana bayani daki-daki, wanda wannan bayanin ya ƙunshi cewa lallai kamar yadda annabawancin suka yi nasara, to haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa za su yi nasara, addinin musulunci zai ɗaukaka, Allah zai makkana shi a cikin ban ƙasa. Wa baina aqwamihim, abin da ya faru daga annaba tsakanin annabawan da suka shuɗe da tsakanin mutanensu, allazina qamu bi takdhibihim, mutanen nasu da suka ƙaryata su, wal kufri bihim, suka kafirce musu. Wa kanat tashtamilu hadhihi al ayat, waɗannan ayoyi da suke sauka sun kasance sun ƙunshi ala dhikril ahwali allati tutabiqu tamaman ahwala muslimi Makkata wa kuffariha. Waɗannan bayanai sun ƙunshi yanaye-yanaye da hali wanda yake daidai da abin da al'umman musulmai suka tsinci kansu a Makka da kuma kafiran Makka. Wato waɗannan labarai da aka sauka a cikin Alƙur'ani na annabawa da wanda suka ƙaryata su, in ka auna su da yanayin musulmai a lokacin da kuma kafiran Makka, za ka ga waɗannan ayoyin suna kama da juna. Summa tadhkuru hadhihi al-ayat bima tamakhadat anhu tilka al-ahwal. Sannan waɗannan ayoyi suna yin bayanin abin da wato a waɗannan yanaye-yanaye suka ba da natijarsa, suka ba da sakamakonsa, min ihlakil kafarati wa zalimin, na daga hallakar da kafirai da azzalimai, wa irasi ibadillahi salihin al-arda wad diyara, da kuma gadawa bayan Allah na gari, Allah ya gadan musu da ƙasa da kuma gidaje. Fakanat fi hadhihi al-qisas isharatun wadiha. To a cikin waɗannan ƙisosi sai ya zamana an sami isharori mabayyana ila fashli ahli Makka, zuwa rashin nasara ta mutanen Makka fil mustaqbal, a cikin zamanin da zai zo nan gaba. In the nearest future, ayoyin suna nuna cewa lallai mutanen Makka duk da yake a yanzu su ne suke zaluntar al'umma musulmi, to amma in the nearest future abin da zai zama za a samu akasin haka. Su waɗanda ake zalunta su za su zo, Allah maɗaukin sarki ya ɗora su akan waɗannan masu zalunci. Wa najahil muslimina, kuma ayoyin suna nuna cewa lalle al'umman musulmi za su sami nasara ma'a najahid da'awatil islamiyya, tare da nasara ta da'awar musuluncin ita kanta. Malam ya ce wa fi hadhihi fatarat, a cikin waɗannan lokuta ne nazalat ayatun, Ayoyi suka sauka tusarrihu bi bisharati ghalabatil mu'minin, wanda suke bayani ƙarara da bisharar garabal muminai. To ga kaɗan daga cikin ayoyin malam Allah malam ya rairayo mana su. Yace qala ta'ala, Allah yana cewa walaqad sabaqat kalimatuna li'ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun fatawalla anhum hatta hin wa absirhum fasawfa yubsirun afa bi'adhabina yasta'jilun fa idza nazala bisahatihim fasa'a sabahul munzirin. To wannan kaɗan daga cikin ayoyin da suka sauka kenan. Ma'ana ayoyin nan Allah yana cewa walaqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin. Haƙiƙa kalmar mu ta nasara cewa lalle Allah zai taimaki addininsa da magoya bayansa ita ce kalmar. To ta riga ta gabata, ta rigaya a cikin Allahul Mahfuz tun lokacin da Allah maɗaukin sarki ya halitta, ya rubuta a cikin littafi mabayyani cewa komai daren daɗewa ƙarshen al'amari nasara tana ga bayin Allah mursalai. Allah ya ce innahum lahumul mansurun. Kalmar ita ce haƙiƙa bayina na gari mursalai su ne ababen taimako. Wa inna jundana lahumul ghalibun. Haƙiƙa rundunanmu su ne masu galaba. Fatawalla anhum hatta hin. Allah ya ce da manzo ka kau da kai gabaransu har zuwa wani lokaci. Wa absirhum fasawfa yubsirun. Ka tsaya ka ga abin da zai faru gare su, haƙiƙa su ma za su gani. Me wannan kalmar take nufi? Kamar wa anzir ne, shi ma anzir daga asalin abin daga gani na ido ne. To amma da anzir da absir suna ɗaukar kaɗan jira, suna ɗaukar ma'anar kaɗan jira kaɗan, su ma za su jira su ga abin da zai faru gare su. Ya ce afa bi azabina yasta'jilun, yanzu da azabanmu suke gaggawa su ce Allah ya saukan musu azaba in Qur'ani gaskiya ne. Wanda na sha maimaitawa su kafirai saboda tsabar kafircin su ba sa roƙon Allah maɗaukin sarki ya bayyana musu gaskiya idan gaskiya ce. A'a, su abin da suke cewa in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw i'tina bi azabin alim. Su kullun haukan su kenan. In wannan abin gaskiya ne to a yi musu ruwan duwatsu daga sama ko kuma a kawo musu azaba mai raɗaɗi. To wannan kilemin ɗin da suke yi shi da Allah ya ce afa bi azabina yasta'jilun, yanzu gaggawa suke yi da azaban mu ta zo musu tun kafin ta zo musu. Allah ya ce fa idza nazala bi sahatihim, idan wannan azaba ta sauka a cikin farfajiyarsu, fasa'a sabahul munzirin, lalle asuba ta waɗanda aka yi wa gargaɗi wannan asubar ta munana. Ka san galibi idan gari ya waye shine abubuwa mutane suke tashi su harkokinsu. Ka samu sukuni, ka samu nutsuwa, sai ka zo kuma kai ta faɗi tashin abin da za a yi a wannan rana. To idan kuma asubar taka ba ta yi kyau ba, ta munana, to wannan ranar an kashe ma ita. To shine ma'anar fa idza nazala bi sahatihim fasa'a sabahul munzirin. In dai azaba ta sauka a cikin farfajiyarsu, to lallai asbahi na waɗanda aka yi wa gargaɗi ya munana. To wannan ayoyin kaga suna yi mana nuni a bisa cewa lallai mursalai waɗanda aka aiko kafin manzo sallallahu alaihi wa sallama sun fuskanci adawa, sun fuskanci tarnaƙi daga mutanensu, amma suka bi sunna ta rayuwa kuma suka bi dokokin Allah, suka tsaya suka jajirce. To daga ƙarshen al'amari Allah maɗaukin sarki ya ba su nasara. To kamar yadda aka ba mursalai nasara, to haka Allah maɗaukin sarki zai ba wa manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa nasara akan kafirai. To kaga waɗannan suna daga cikin ayoyin da suka yi nuni zuwa bisharori daban-daban. Daga ciki malam ya ce wa qala, Allah yana cewa sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur, lallai za a tarwatsa dandazo na kafirai kuma za su wato ba da baya, suna tafiya, za su tafi su ba da baya, ba za su tsaya su jajirce a faɗan da su ba.
Wannan aya sai yuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur tun a Makka ta sauka. Sayyidina Umar, Allah madaukin sarki ya da shi, yake cewa tun a Makka ake karanta mana sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Yake cewa ayyu jam'in yuhzam, wani dandazo ne za a tarwatsa? Yace shi bai gane ba, ina ta yawan karanta, ina ta yawan karantawa, sai ranar yaƙin Badar. Ranar yaƙin Badar wanda Sayyidina Abubakar ya rawaito cewa manzo sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Badar ya zo yana ta addu'a, yana cewa Allahumma in tahlik hadhihi al-asaba falan tu'bada ba'da al-yawmi abada. Ya Ubangiji, an jizli ma wa'atani, ka cika min alƙawarin da kai mun. Ya Ubangiji, idan aka halaka wannan al'ummar, to daga yanzu fa ba za a ƙara bauta maka ba har abada. Sai da Sayyidina Abubakar ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rarrashe shi. Yana tashi manzo sai aka gina cewa sayuhu zamul jam'u wa yuwalluna dubur a ranar yaƙin Badar. Ana fafata yaƙi kuma manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suka samu nasara akan kafirai. Aka tarwatsa kafiran kuma suka ba da baya, suka kauda kai. To wannan ya nuna mu'ujiza daga cikin mu'ujizozi na Alƙur'ani mai girma, wanda dukkaninsa mu'ujiza ne. Sannan kuma daidai lokacin ya nuna mana wannan a wato ayoyi na Allah wanda ake nuna cewa akwai a ƙarara, wannan tana daga cikin ayoyi ƙarara da suka yi nuni cewa ana yin bishara ga al'umma musulmi cewa za su samu nasara. Wa qala, Allah ya ƙara cewa jundun ma hunalika mahzumun min al-ahzab. Wannan runduna masu faɗan waɗancan abubuwan da aka faɗa a cikin farkon suratu Sad, irin su aj'al al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab wa antalaqa al-mala'u minhum an imshu wasbiru ala alihatikum inna hadha la shay'un yurad ma sami'na bi hadha fil millati al-akhirah in hadha illa ikhtilaq. To masu faɗar wannan haula al-mushrikun, to jundun wasu runduna ne ma wannan ta kankanta su, waɗansu ƙananan rundunoni ne hunalika a can mahzumun min al-ahzab. To ababan cin nasara akan su ne daga cikin gayyatsiya da suka haɗu wajen tarwatsa musulunci. Ba waɗansu al'amarinsu ba wani kayan gabas ba ne. Allah maɗaukin sarki lokaci guda ɗaya zai sa a tarwatsa su. To kaga ita ma wannan tana ƙunshe da bishara cewa al'umma musulmi za su samu nasara. Malam ya ce wa nazalat fil ladina hajaru ila al-habasha. Wasu ayoyin sun sauka a cikin waɗanda suka hijira zuwa Habasha. Allah yana cewa wallazina hajaru fillahi min ba'di ma zulimu lanubawwi annahum fid dunya hasana wal ajrul akhirati akbar law kanu ya'lamun. Lalle waɗanda suka hijira a cikin sha'anin Allah min ba'di ma zulimu, bayan an zalunce su, Allah ya ce lanubawwi annahum fid dunya hasana, lalle za mu ba su wajen zama a cikin duniya, wajen zama mai kyau, wal ajrul akhirati akbar, kuma lallai ladan lahira shine yafi gwabi, yafi girma, law kanu ya'lamun, da sun kasance sun sani. Wa sa'aluhu an qissati Yusufa, kuma sun tambayi manzo ga labarin kissar Annabi Yusuf, su kafiran Makka fa. Fa anzalallahu fi tayyiha, sai Allah madaukin sarki ya saukar a cikin abin da ta kunsa cewa laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatul lisailin. Haƙiƙa ayoyi mabayyana sun tabbata a cikin Annabi Yusuf da ƴan uwansa ga mutane masu tambaya. To me ake nufi da haka? Malam sai ce ai fa ahlu makkata as-sa'iluna, abin da ake nufi mutanen Makka masu tambaya, yulaquna ma laqa ikhwanuhu min al-fashl, to za su haɗu da abin da ƴan uwan Annabi Yusuf suka haɗu da shi na daga rashin nasara. Wa yastaslimuna kastislamihim, kuma kafiran Maka za su miƙa wuya kamar yadda ƴan uwan Annabi Yusuf suka zo suka miƙa wuya. Wa qala, Allah madaukin sarki ya ce wa huwa yadhkuru rusula, alhali yana ambatar manzanni, yake cewa wa qala alladhina kafaru li rusulihim lanukhrijannakum min ardina aw lata'udunna fi millatina fa awha ilaihim rabbuhum lanuhlikanna adh-dhalimin Wala nuskinannakumul arda min ba'dihim dhalika liman khafa maqami wa khafa wa'id. Wa qala alladhina kafaru, waɗannan da suka yi kafirci suka faɗawa lirusulihim, suka gaya wa manzanninsu suka ce lanukhrijannakum min ardina, lallai za mu fitar da ku daga cikin ƙasashenmu, aw la ta'udunna fi millatina, ko kuma ku dawo cikin addininmu. Ma'ana ko ku yi addinin da muke yi, ko kuma mu sa ku lalle sai kun yi ƙaura, saboda za mu musguna muku, za mu matsa muku. Haka kafirai suka gaya wa manzanni. Me ya faru daga ƙarshe? Fa auha ilaihim rabbuhum, sai ubangijinsu yayi wahayi zuwa gare su, su manzannin kenan, cewa lanuhlikanna adh-dhalimin, lalle za mu hallaka azzalimai, wala nuskinannakumul arda min ba'di, kuma lallai za mu sanya ku ku zauna a cikin ƙasa bayan an hallaka su ɗin, ku zama kun gaje gidajensu da dukiyoyinsu da dukkan abin da suka mallaka. Allah ce zalika liman khafa maqami, wannan tagomashi, wannan abu na alkhairi da za a yi a hallakar da maƙiya, a gadawa mutum dukiya da abin da maƙiyi ya bari, to wannan liman khafa maqami, ga wanda ya ji tsoron tsayuwa a gaban Allah, wa khafa wa'id, kuma ya ji tsoron narko da azaba ta Allah. Wanda yayi haka, yayi haka, shi Allah yake wa wannan babban alkhairi. To kaga dukkan waɗannan ayoyin abubuwan da suka ƙunsa shine ana yi wa al'ummar musulmi bishara cewa duk da yanayin da suke ciki na musgunawa da takurawa, to babu shakka akwai nasara tana nan nan gaba, za su zamo sun gaje dukiyoyi da gidaje da ƙasashe na al'ummar kafirai kamar yadda muta a manzannin baya suka gaje. Kuma hakan ya faru. Allah maɗaukin sarki ya sa manzo sallallahu alaihi wasallam ya buɗe Maka, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. To Allah maɗaukin sarki ya taimake shi buwayayyar taimakekeniya. Sai ce wahida ma kanatil harbu mushta'ilatan bainal fursi war ruman, yayin da yaƙi ya wato ya ruru, an siffanta yaƙi da wuta, an kamanta yaƙi da wuta, ita wuta ita ake rurawa, to sai aka ce ita ma yaƙi lokacin da ya ruru bainal fursi war ruman, tsakanin Fursawa ko Farisawa da Rumawa, waɗanda a lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam wannan daulolin guda biyu, alfursu da ar-rum, su ne manya-manyan dauloli a wannan lokaci. To yayin da yaƙi ya ruru tsakaninsu, wa kana al-kuffar yuhibbuna ghalabatal fursi, kafirai suna so mutanen Farisa su ci nasara, su yi galaba a wannan yaƙi. Me yasa? Likaunihim mushrikina, domin su kafirai mushrikai ne, kuma su ma mutanen Farisa mushrikai ne, suna bautar gumaka. Wal muslimuna yuhibbuna ghalabatar ruman, su kuma musulmai suna so Rumawa su samu galaba a cikin wannan yaƙi, likaunihim mu'minina billahi war rusul, saboda su Rumawa sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzannin Allah, wal wahayi, sun yi imani da wahayi, wal kutubi, sun yi imani da littattafai, wal yawmil akhir, sun yi imani da ranar lahira. Wa kanatil fursu, Fursawa sun kasance yaglibuna, suna samun galaba, wa yataqaddamuna, kuma suna gabaci. To yayin da haka ya faru, anzalallahu bisharatan, sai Allah madaukin sarki ya saukar da bishara bi galabatin rumi, da cewa lallai Rumawa za su yi galaba fi bid'i sinin, a cikin 'yan shekaru. Walakinnahum lam yaqtasir ala hadhihi al-bisharati al-wahida, sai dai alqur'ani da ya bisharar nan bai takaitu akan bishara ɗaya ba, bal sarraha bi bisharatin ukhra, bal dai ya bayyana ƙarara, yayi bayanin wata bisharar daban, wa hiya nasrullahi lil mu'minin, waccan bishara ita ce taimakon da Allah maɗaukin sarki zai wa muminai, haythu qala, a inda Allah maɗaukin sarki yake cewa Wa yawma idhin yafrahu almu'minuna bi nasrillah. Wannan lokaci ko wannan rana ko wannan yini, muminai za su yi farin ciki da taimakon Allah. To kaga duka waɗannan bisharori ne da Allah maɗaukin sarki yake wa al'ummar musulmi. Malam ya ce wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama nafsuhu yaqumu bi mithli hadhihi al-bisharat baina awinatin wa ukhra. Manzo sallallahu alaihi wasallama da kansa ya kasance yana yin waɗannan bisharori ga al'ummar musulmi sa'i da lokaci. Fakana idza wafa al-mausima, ya kasance idan ya je mausimul hajj, taron aikin haji, wa qama bainan nas, idan ya tsaya gaban mutane, fi Okaz, a cikin kasuwa ta Okaz, wa Majanna, da kasuwar Majanna, wa Dhil Majaz, da kasuwar Dhil Majaz. Idan ya tsaya gaban mutane li tablighin risala, domin isar da manzanci, lam yakun yubashshiruhum bil janna, bai kasance kadai manzo sallallahu alaihi wasallam ya wa mutane bishara da aljanna ba kadai a cikin abubuwan da yake faqat ko fa hasbu, bal yaqulu lahum, idan ya musu bishara da aljanna cewa idan sun shiga addinin musulunci, to yana ƙarawa, yaqulu lahum bi kulli saraha, yana musu bayani ƙarara cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, qulu la ilaha illallah, ku dinga cewa la ilaha illallah, in kuka faɗa ka tuflihu, za ku samu rabauta, wa tamliku biha al-araba, kuma in kuka faɗi la ilaha illallah za ku mulki larabawa da wannan kalma, wa tadinu lakum biha al-ajam, kuma bebayi su ma za su bi ku su sallama muku saboda wannan kalma da za ku faɗe ta. Fa idza muttum, idan kuma kun mutu, kuntum mulukan fil jannati, za ku zamo sarakuna a cikin aljanna. Ma'ana manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin bisharorin da yake yi yana bishara cewa duk wanda ya shiga addinin musulunci, to duk da yake yanzu a yanayin da ake ciki ana cikin takura da menene da menene, to amma a ƙarshen lamari tun a duniya Allah maɗaukin sarki zai ba addinin musulunci nasara, kamar yadda ayoyi suka yi bishara, haka hadisan manzo sallallahu alaihi wasallama suka yi bishara. Malam ya ce wa kad aslafna ma ajaba bihin nabiyyu sallallahu alaihi wasallama Utbata ibn Rabi'a. Haƙiƙa mun gabatar da abin da manzo sallallahu alaihi wasallama ya ba da amsa da shi ga Utbatu dan Rabi'a hina arada musawamatahu, lokacin da ya nufi yayi masa tayi ala raghaibid dunya, abusa abubuwa na kwaɗayi na duniya, wa ma fahimahu, da abin da ya fahimce shi, wa rajahu, da kuma abin da shi Utbatu yayi fata min zuhuri amrihi alaihi salatu wassalam, na daga bayyanar lamarinsa manzo mai tsira da amincin Allah. Yace wa kadhalika ma ajaba bihin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Hakan nan daga cikin irin waɗannan bisharori za mu iya tsinkayo su a cikin amsar da manzo sallallahu alaihi wasallama ya ba da ita ga akhira wafdin ila Abi Talib, ƙarshen tawaga da Ƙuraishawa suka turo ta izuwa baffan manzo sallallahu alaihi wasallama Abu Talib. Faqad sarraha lahu, haƙiƙa manzo sallallahu alaihi wasallama ya fito ya musu bayani ƙarara annahu yatlubu minhum kalimatan wahida, ya ce shi kalma ɗaya kaɗai yake so su yi su bashi, wanda idan suka bashi wannan kalmar tadinu lahum biha al-arabu, za wato larabawa za su jayu zuwa gare su su bi su, wa yamlikuna al-ajam, kuma za su mallaki baibayi da wannan kalmar. Ma'ana mutanen duniya in dai suka faɗi wannan kalmar, to mutanen duniya za su zamo a ƙasansu, za su zama su ne sarakuna. To me yasa duk ya faɗi wannan, ya ba da amsa da wannan a cikin wannan yanayi? Manzo ya yi haka ne saboda ya ƙarfafa gwiwa al'umma musulmi, kuma ya musu bishara cewa lallai ƙarshen al'amari yana wajen wannan addini. Wa qala Khabbab ibn al-Arat, sahabi Khabbab ibn al-Arat yake cewa ataitu nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, na zo wa annabi mai tsira da amincin Allah, wa huwa mutawassidun burdahu, alhali ya lulluɓa da bargonsa.
Ko yayi matashi da shi. Wa huwa fi dhillil ka'bati, alhali manzo sallallahu alaihi wasallama yana jikin inuwar Ka'aba. Yace wa qad laqina minal mushrikina shiddatan. A lokacin da na zo na samu manzo, Khabbab ibn al-Arat yake cewa haƙiƙa mun gamu da tsanani da matsi da takura daga wajen mushrikai. Fa qultu, ya ce sai na ce wa manzo alaihi salatu wassalam, ala tad'u Allah, yanzu ba ka roki Allah mu fita daga cikin wannan kangi da matsi da muke ciki ba? Faqa'ada, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya zauna, wa huwa muhmarrun wajhuhu, alhali fuskarsa ta yi ja. Wannan alama ce ta ɓacin rai, domin da yawa daga cikin ruwayoyi da ake rawaitowa wanda suke nuna ɓacin rai na manzo sallallahu alaihi wasallam suna nuna cewa idan ransa ya ɓaci, manzo sallallahu alaihi wasallam fuskarsa tana yin ja. Ma'ana abin da Khabbab ibn al-Arat ya faɗa ya ɓata wa manzo sallallahu alaihi wasallam rai. Faqala, sai ya ce, laqad kana man qablakum, haƙiƙa waɗanda suka zo baya kafin ku daga cikin al'ummar annabawa da su kansu annabawan, la yumshatu bi mishatil hadidi, sai a samu mutum annabi ko mabiya annabi a yi masa taza bi mashatil hadid, da mataji na ƙarfe, amma ba gashin za a taje ba, abin da za a yi taza a ciki shine ma duna izamihi, abin da yake wato cikin a ƙashinsa, min lahamin, na daga cikin nama, wa asabin, da ɓargo, shi za a dinga tazowa ana yagowa da abin taza na ƙarfe. Haka ake wa al'umman da suke kafin mu. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma yasrifuhu zalika an dini. Su waɗancan mutane duk wannan uƙubar da ake musu ba abin da yake sa su rabu da addininsu. Wannan uƙubar baya kawar da su gabarin addininsu. Sai manzo ya ce wala yatimmanna Allahu hadha al-amr, wallahi lallai Allah zai cika wannan al'amari. Ma'ana addinin musulunci zai zama shine addinin da ake bi hatta yasira rakibu min San'a, har sai an samu lokacin da matafiyi zai yi tafiya daga gari na San'a, wani gari ne a cikin Yaman, ila Hadramaut, zuwa wani gari da ake cewa Hadramaut. Da Hadramaut da San'a duk suna cikin ƙasar Yaman. Ma ya khafu illa Allah, wato shi matafiyin ba zai ji tsoron komai ba sai Allah. Zada bayanin rawi, bayanin mai ruwaya ya ƙara wa dhi'ba ala ganamihi, kuma ba zai ji tsoron komai ba banda Allah, sai dai kuma ya ji wa dabbobinsa tsoron kada zaki ko kura ta zo ta gama da su. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya ya zo manzo ya ƙara musu cewa walakinnakum tasta'jilun, sai dai cewa ku kuna gaggawa ne. To abinda za mu fahimta a cikin wannan hadisi na Khabbab ibn al-Arat shine manzo sallallahu alaihi wasallam yayi wa sahabbai bishara cewa la yatimmanna Allahu hadha al-amr, lallai Allah zai cika wannan al'amari. Wannan wahalar da suke ciki da matsi da takura da mushrikai suka sa su da ƙangin da suka jefa su a ciki, wani abu ne ɗan lokaci kaɗan zai yaye, amma al'amarin daga ƙarshe ya dawo hannunsu. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce su daina gaggawa, kawai abin da ake so su tsaya su dage, a ci gaba da biyayya ga Allah, a ci gaba da addu'a, a ci gaba da bin hanyoyi da sababai na nasara. Idan aka yi haka to babu shakka nasara za ta zo. Kuma alhamdulillah sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam sun yi haƙuri, sun jajirce. A kamar yadda Allah yake cewa am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. To alhamdulillah sahabbai sun bi wannan hanya kuma nasarar ta tabbata.
Malam ya ce walam takun hadhihi albisharat makhfiyatan mastura. Waɗannan bisharori da manzo yake yi ba su kasance ababen ɓoyewa ba ko ababen sitircewa ba, a'a, bal kanat fashiyatan makshufa. Wannan bisharori su kasance a bayyane, a yaye. Ya'lamu hal kafaratu, har kafirai sun san cewa manzo yana yi wa sahabbansa bishara, kama kana ya'lamu hal muslimuna, kamar yadda musulmai suka sani. Hatta kana al-aswad ibn al-muttalib wa julasa'u, har sai da ya zamo cewa babban makiyin addinin musuluncin nan al-aswad ibn al-muttalib da shi da abokan zamansa ‘yan dabarsa sun kasance idza ra'au ashaban nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, idan suka ga sahabban manzo mai tsira da amincin Allah, ta gama zubihim, sai su dinga zumɗe da su, suna yi da su, wa qalu, su dinga cewa qad ja'akum mulukul ard, ga fa sarakunan ƙasa sun zo muku. Saboda tsabar wato ƙiyayya da adawa, wato suna fassara wannan bisharori da manzo yake musu cewa za su mallaki ƙasa. To ana ganin sai a ce to ga fa sarakunan can. A alladhina yarithuna Kisra wa Qaisar, su ne waɗanda za su gaje Kisra, shine sarkin Farisa, wa Qaisar da sarkin Rom. Thumma yusfiruna, sannan sai su fito, wa yasfiquna, su yi tafi, ana annashuwa, ana izgili da sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. To kaga wato bisharar da manzo yake yi na cewa za a samu nasara, kowa ya santa, da musulmai da kafirai. Wa amama hadhihi albisharat bil mustaqbal al majid, a gaban waɗannan bisharori ne na cewa za a sami mustaqbal, rayuwa ta gaba mai inganci, mai girma, almustaniri fi duniya, mai haske a cikin duniya, ma'a ma fihi min raja'i, tare da abin da yake cikin waɗannan bisharori na daga ƙauna as-salihi, nagartacciyar ƙauna, alkabiri babba, albalighi ila nihaya, wacce ta isa mutuƙa, ta kai ƙarshe, fil fawzi bil jannati, wanda a ƙarshen nasarori shine za a samu nasara da rabota da aljanna. To a bisa a gaban waɗannan ne kana sahabatu, sahabbai suka kasance ya rauna, suna kallon anna littihadat, haƙiƙa dukkanin takurawa da za a yi musu, allati tatawala alaihi, wacce take bibiyar juna, wanda ake musu daga wannan matsi sai wannan, daga wannan musgunawa sai wannan, min kulli janibin, ta kowane ɓangare, wal masa'ib allati tuhitu bihim, suke ganin cewa haƙiƙa musibun nan da suka yi musu ƙawanya, min kullil arja'i, daga dukkanin fagage, suke ganin laysat illa sahabatu saifin an qalilin taqashaw, cewa waɗannan matsi da wannan musgunawa da waɗannan musibu ba komai ba ne illa sahabatu saifin, face wato hadari na kaka, an qaribin taqashaw, nan kusa zai yaye ka ga babu hadari. Dama hadarin kaka haka yake, ko kamar yadda Hausa suke cewa, nan da nan zaka ga ya yaye. In dai da kaka ne, in hadari ya zo ba ruwa zai zubar ba. To sahabbai duka waɗannan matsawar da ake musu da musibin da suka shiga, sun ɗauke su kawai a matsayin hadarin kaka ne, nan da nan zai wuce, kuma ya riga ya wuce ɗin. Yace haza, to wannan kenan. Walam yazal rasul sallallahu alaihi wasallam yughadhi arwahahum, manzo mai tsira da amincin Allah bai gushe ba yana ba wa ruhin sahabbai abinci bi raga'ibil iman. Ka san ruhi yana buƙatar abinci. To me abincin ruhi? Shine raga'ibul iman, da abubuwan da ake kwadaitarwa na imani. Ita zuciya abincinta shine imani da sanin Allah Tabaraka wa ta'ala. To manzo sallallahu alaihi wasallam aikinsa kenan dare da rana. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, ko kuma laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim. To wannan shine mahallin shahid. Wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Babban aikin manzo sallallahu alaihi wa sallama da yi a duniya su ne waɗannan abubuwan da Allah ya faɗa. Yatlu alaihim ayatihi Wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Karanta alqur'ani, tsarkake al'ummar musulmi, a nuna ma ga ɗabi'a ta gari domin ka bi ta, ga mummunar ɗabi'a don ka guje mata, a nuna ma yanda za ka bi hanya ɗoɗar zuwa ga Allah. Sannan wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, ko yadda al'umma ya addinin musulunci yake, su san menene Qur'ani, su san menene hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, su san menene ibada, fiqhu da mu'amala da sauran karance-karance. To waɗannan su ne muhimman aikin manzo sallallahu alaihi wasallam. Kaga ga bisharori suna samu, kuma ɗaya gefen manzo sallallahu alaihi wasallam yana musu tarbiyatul arwah wa yuzakki nufusahum, yana tsarkake rayukansu bi ta'limil hikima, ta hanyar koyar da su hikima, wal qur'an da qur'ani, wa yurabbihim, yana musu tarbiya tarbiyatan daqiqatan amiqa, tarbiya wacce take mai zurfi, yahdu bi nufusihim ila manazili sumuwur ruh, yana ɗaukan zuciyoyinsu zuwa masaukai da ruhi take samun ɗaukaka a cikinsu, wa naqa'il qalbi, yana ɗaukan su zuwa masaukan da ake samun wato tsafta da kuma tsarkakewar zuciya, wa nazafatul khuluqi, da tsaftace ɗabi'a da ta'ada, wa taharruri min sultanil madiyat, yana ɗaukan zukatansu izuwa a sa zukatan al'umma su samu ‘yanci daga wato sultan almadiyat, sarauta ta abubuwan da ake gani jiki, ma'ana mutane su daina bautawa dukiya, mutane su daina bautawa mulki, mutane su daina bautawa matsayi. A'a, ya zamo ka samu zuciyarka ta yi tsarkin da baka ganin wani abu a gabanka, ko menene shi, Allah kaɗai kake dubawa. In za ka yi abu Allah kake duba kai, in ba za ka yi ba Allah kake duba ka yi. To wannan shine abin da manzo sallallahu alaihi wasallam yayi wa sahabbai. Wal muqawamati lishahawat, kuma yana sa su yi muqawama, su yi fito na fito da sha'awoyi. Wan nuzu'u ila rabbil arbabi ko kuma rabbil ardi was samawat, yana sa su su tafi zuwa ubangijin ƙasai da sammai. Wa yuzki jamrata qulubihim, kuma yana angiza wato rura wuta ta zuciya wacce za ta ka samu gafi na haɗuwa da Ubangiji. Wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, yana fitar da sahabban manzo yana fitar da sahabbansa daga duhai zuwa haske. Wa ya'khudhuhum bis-sabri 'ala al-adha, kuma yana riƙo da su akan su dinga tarbiyyantuwa da haƙuri akan cuta, wasafhil jamil, da kuma rangwame mai kyau, wa ƙaharin nafsi, da rinjayar da zuciya. To duk wannan kaɗan daga cikin aikin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake musu. Ma'ana an ka haɗa da waɗancan bisharorin da kuma wannan aikin da manzo yake wa sahabbansa, zaka ga cewa babu wani dalilin da zai sa sahabbai su yi ƙasa a gwiwa wajen jajircewa akan addinin musulunci da da'awa zuwa gare shi. Fazdada rusukhan fid din, fazdadu rusukhan fid din, saboda haka ne suka ƙaru wajen tabbata a cikin addini, wa azufan ani shahawat, da kuma barin da kau da kai ga barin sha'awa-sha'awe, wata faniyan, da ƙarewa fi sabilil mardati, a cikin tafarki na neman yardar Allah, wa haninan, da begantuwa ilal jannati, zuwa aljanna, wa hirsan alal ilmi, suka ƙaru wajen kwaɗayi akan ilimi, wa fiqhan fid dini, da kuma fahimta mai zurfi a cikin addini, wa muhasabatin lin nafsi, wa muhasabatan lin nafsi, suka ƙaru wajen yi wa zuciya hisabi, wa qahran lin naza'ati, kuma suka ƙaru wajen rinjayar da wato wa ruɗi na shedan, wa galabatan alal awatifi, suka ƙaru wajen yin galaba da nasara akan wato son zuciya, wa tasaituran, kuma suka ƙaru wajen samun nasara ala tha'irati wal ha'ijat, akan abubuwa masu tasowa da masu ruruwa waɗanda za su sa su kautar da su daga kan hanya, wa taqayyudan bis sabri, da kuma wato Taƙaita kansu a cikin haƙuri, wal hudu'i, da nutsuwa, wal waƙari, da kuma nutsuwa. To waɗannan su ne a taƙaice a bayanin da malam da ya yi wajen abubuwan da suka taimaka wajen tabbatar sahabban manzo sallallahu alaihi wasallama akan da'awa, wanda wannan shine marhala ta biyu ta Makka. A bayan an aiko manzo sallallahu alaihi wasallama, marhalar cuta da sauransu, sai kuma cutarwar da aka yi wa sahabbai da dagewarsu. To a yanzu waɗannan marhaloli sun nuna cewa da'awar bata karɓu ba har yanzu a cikin Makka. To wannan shine yasa manzo sallallahu alaihi wasallama ya fara tunani ya fara zuwa waɗansu garuruwa a gefen Makka domin a isar da addinin Allah. In Allah ya nuna mana ga haɗuwa ta gaba, za mu ga wannan mataki da manzo sallallahu alaihi wasallama ya ɗauka na cewa a fara tallata addinin musulunci a garuruwan da suke gefen Makka. Allah ya nuna mana wannan lokacin. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ainihin ya sake ba mu dama na halartar wannan majalisi, kuma muna gode ma Allah da ya kawo mana malam lafiya duk da wannan tsananin sanyi da ake yi. Wataƙila daga wurin da mu muka kwana da wannan tsananin sanyi mai tsanani, wataƙila har sama ma ka ji wannan sanyin. Amma duk da haka, ƙarfe 9:20 su malam sun shigo wannan masallaci, 9:20. Bayan sun yi tafiya ma aƙalla dai awa 1 da rabi aƙalla, tun bai kai ma awa 2 ba. To sun zo nan kuma sun jira mu har fiye da awa 1 kafin mu halarta har aka yi karatu. Da wannan irin jajircewa shi ma dole ne wanda ya zama sadaukar da rayuwarsa da neman yardar Allah kuma gwagwarmaya da gwagwarmaya, Allah ya saka masa da alkhairi.
Allah ka sa, Allah ka sa, Allah ka sa. Amin.
Mu ma sai mu sanya kanmu cikin wanda yake za mu yi tsananin godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya cusa mana wato ainihin ƙoƙarin mu a cikin makaranta, duk da yake akwai buƙatar mu ƙara himma, amma dai gode ma Allah da wasu har mutane daga nan su ba abin da ya dame su da zuwa makaranta, wanda Allah ya ba shi ya cusa mashi wato son ya halarci karatu sai ya zo makaranta. Allah ya kawo zamani da ake iya sauraron karatuttuka ta hanyoyi daban-daban. Wannan waya da Allah ya kawo ya sa wato mutum ko a cikin ɗakinsa ko duk inda yake ko tafiya yake zai iya ganin karatu. Amma kullum mutum ya don wannan karatu ma da ake akwai masu sauraro, alhamdulillah. To amma kullum sauraron karatu ta waɗannan hanyoyi ba ɗaya yake da a je makaranta a saurari karatu ba. Don yanzu duk wanda ya saurari malam, in duk da bayanin da malam ya akwai abin da ya shige masa duhu, kaga yana da damar ya tambaya. Amma wanda yake ɗakin sa kaɗai yana sauraron akwai Da babu wani ɗan tambaya ta kuma yadda wani yake sai da wani amma tafiyar da shi daki daki kuma da cikakken bayani wanda aka tabbatar ba da yake ne ba, kana sauraron da kyau, insha Allah zai kuma da aka kai wa Allah ya saka da alkhairi. A ƙarshe za mu roƙi malam ya mana addu'a.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا. اللهم تقبل توبتنا واغسل خوبتنا واسلل سخيمة صدورنا وتولى أمرنا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى وجنبنا عما نضل ونطغى. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.